A barkanku da zuwa, mun ƙara dawowa saboda mu kawo muku labaran duniya a ne wanda muka ɗebo muku muhimman labarai wanda kuka sani, inda zanga-zanga ta ɓarke a kasuwar Dole da ke can Damagaram, inda yanzu ake ta ba ta kashi tsakanin 'yan kasuwa da kuma sojoji da kuma polis na wannan yankin. Sannan kuma muna ɗauke da rahoton wannan ɗan sandan nan da ya kashe wato matarsa, inda aka neme shi aka rasa, shi ma ya kashe kansa, inda ya yi bayani. Lallai wannan bayanin ya ja hankalin jama'a. Nan kuma muna ɗauke da rahoton yadda wato Nijar ɗin take ci gaba da irin abubuwan alfahari da kuma abubuwan ci gaba na zamani da ake yi. Duk za mu kawo muku shi domin ku san wani irin ci gaba aka samu wato a Nijar ɗin a wannan lokacin Tchiani. Sannan kuma muna da wato rigimar nan ta CCR, waɗanda ake ta raɗe-raɗin wannan kuɗin da suka karɓa na kuɗin sukari, inda yanzu suka fitar da wata sabuwar sanarwa akan wannan kuɗin da kuma duk wani tuhume-tuhume da ake musu. Duk za ku ji a wannan labaran. Ga yadda labarin yake: zanga-zanga ce ta ɓarke wato a kasuwar Dole, wato inda a yanzu ake ta ba ta kashi. Yanzu 'yan sanda suna ta harba wato tear gas. Abin da ya faru shine, in ba ku manta ba, mun kawo muku gobara da take ta faruwa a kasuwanni, wanda ta faru a Tawa, ta faru a wasu wato garuruwa har ma da garin Damagaram. To yau ne a kasuwar Dole, yau aka je aka rufe ta ruf saboda irin abubuwan da suke faruwa. An yi an yi jama'a su bar wato kan titi, saboda idan gobara ta zo ta samu, to kuma ba a san motar 'yan kwana-kwana ta ina za ta bi har a je a kashe wannan wuta. To irin abin da yake faruwa ne, ana gaya wa mutane su kwashe kayansu. To daga wannan ne fa shi kenan sai kuma aka shiga rigima. To daga nan dai abin yake hargitse dai, abin dai babu daɗin ji. Yanzu rigima ce ta haure tsakanin wato 'yan sanda da kuma 'yan kasuwa, wanda har yanzu an sa ma kasuwar Dolin yanzu an ma rufe ta. To me ra'ayinka akan wannan zanga-zanga da rigima da ake yi a kasuwar Dole? Sai kuma muna ɗauke da labarin wannan mutumin da muka kawo muku bidiyonsa. In ba ku ga bidiyon ba, ku je ku ga bidiyon yadda muka kawo muku labarin wannan ɗan sanda wanda ya yi auren soyayya da matarsa, kuma katsam sai aka ji labarin ya kashe ta. Abin dai ba daɗi dai, aka neme shi kuma aka rasa. To shi yasa ake ci gaba da wayar da kan mutane, mutum idan zai yi aure ya tsaya ya san me yake yi, kuma iyaye su ma su yi nasu, ba wai kawai a je a aura wa mutum ba. Ya kamata a dinga nasiha, a nuna wa shi namijin menene amfanin kuma macen, yaya mutuncinta yake, yaya abubuwanta yake, saboda yadda zai ɗauke ta da muhimmanci da kuma girmamawa. Ba wai kawai sai dai a yi aure ba, babu nasiha ba komai. To wannan mutumi dai da ya kashe matarsa, shi ma bayan kwana ɗaya an ga gawarsa, shi ma ya kashe kansa. Amma dai har yanzu case ɗin yana wajen wato hukumar 'yan sanda, inda suke ta yin bincike akan menene yake faruwa, shin yaya ma shin abin ya faru. Za mu ci gaba da kawo muku labarin idan an buɗe case ɗin kuma an ci gaba da shi. Amma menene ra'ayinka akan wannan labari da muke bayarwa? Sai kuma yadda abubuwa suka sauya a Nijar ɗin.
Wannan shekarar tun bayan karɓar mulki daga hannun farar hula, abin da ya ba a cewa komai, ana ta samun ci gaba, inda muka ga 'yan gwagwarmaya, musamman ma 'yan CNSP, suna huta, suna liƙe hoton wato Tchiani, suna kuma liƙe duk inda aka ci gaba, suna yin sharhi a kai, suna nuna cewa yanzu lokaci ya yi da za a fito a nuna irin abubuwan da Tchiani yake yi fa. Saboda rabuwa da irin waɗannan abubuwan, wasu mutanen ba su san irin ƙoƙarin da ma ake yi ba. Shi ne suke fito da irin waɗannan hotuna na babban birnin Niamey da sauran ƙawatattun waje da kuma wani waje da aka yi abubuwa dai na ban sha'awa kuma da kuma zamani, duk ana nunawa saboda dai a wayar wa da mutane kai irin alfanun da ake samu a wannan mulki na Abdurrahman Tchiani na wannan lokaci. Amma kai, menene ra'ayinka akan wannan ci gaban da ake samu na raya birane da kuma sauransu? Rubuta mana shi a comment section, saboda comment ɗinka zai ba da citta akan wannan maudu'i da muke tattaunawa a kansa da dai kuma sauransu. A dambartuwa dai bata ƙare ba a Nijar ɗin, inda muka ga wato ƙungiyar nan ta ministoci waɗanda aka naɗa su, wato CCR, sun fito sun ƙaryata wannan maganar ta wannan kuɗi da za a ba su na dala miliyan 5 wanda za su sha sukari da shi a lokacin wato watan Ramadana. Lallai wannan zance na CRC shine ya karaɗe social media a wannan sati, inda muka ga CRC ɗin yanzu ta fito ta kare kanta akan cewa ita bata roƙi a bata wannan kuɗi ba, inda wasu mutane suke ce CRC ce ta nemi kuɗi, ta yi rubuce-rubuce ta cewa a bata wasu kuɗi, bayan Nijar ɗin yanzu farfaɗowa take yi, ga irin abubuwan da suke faruwa a Nijar ɗin. Amma CRC ɗin ta sam bata tsaya ta duba ba, kawai ta ce ita a bata kuɗi, kuma bacin ba zaɓar ta ma aka yi ba, kawai su kwamiti ne na neman shawara, in an ga dama a ɗauka in sun ba da shawara, in ma ba a ga dama ba a ɗauka. Me ra'ayinka akan wannan martani da wato CCR suka bayar? Ci gaba da kasancewa da mu. Zuwa gobe za mu kawo muku labaran duniya, amma yanzu za mu ci gaba da kawo muku irin abubuwan da suke faruwa a Nijar ɗin da kuma duniya ma gaba ɗaya. Za mu shiga Najeriya ita ma, inda za mu kawo muku labarin El Rufa'i, irin abubuwan da yake kasancewa a yanzu, irin tuhume-tuhumen da gwamnatin Bola Tinubu take masa, duk za mu kawo muku shi. Kawai ku kasance da mu, ku mana like, ku mana subscribe.